Rikicin cikin gida a jam'iyyar PDP dai ba sabon abu bane, la'akari da yadda aka jima ana kai ruwa rana tsakanin 'ya'yan jam'iyyar na tsagin da ake kira da tsohuwar PDP da kuma na tsagin tsohon gwamna Kwankwaso. A ranar Asabar ne dai tsagin Kwankwason ya gabatar da babban taron jam'iyya na jiha, wanda nan ne aka yi zaɓen sabon shugabancin jam'iyyar. Sai dai a wani salo da za a iya cewa baya na neman haihuwa, ɗaya tsagin jam'iyyar ɓangaren Aminu Wali shi ma ya yi nasu taron a Alhamis ɗin nan, har ma ya zaɓi sabbin shugabanci. Kuma a yayin taron ne ya ba da sanarwar korar tsohon gwamna Kwankwaso ta bakin shugaban tsagin Muhammad Naba Kwalamido, wanda ya jero wasu laifuka da suka tilasta ɗaukar wannan mataki ga Kwankwason.
Kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP na jihar Kano ya amince da dakatar da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar PDP daga yau 17 ga watan 12 2020. Dalilan da ya sa hakan, na ɗaya, zargin yin antifati tare da haɗa baki da jam'iyya mai ci a matakin ƙasa domin samun takara a 2023. Na biyu, haifar da baƙin jini tare da ƙiyayya a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Kano, wanda hakan ya sa kwanan nan ma jam'iyyar PDP ta yi asarar ɗan majalisar tarayya mai ci guda ɗaya mai wakiltar Kiru da Bebeji, Honorable Ali Datti Yako. Na uku, ci gaba da karya dokoki da ƙa'idodin jam'iyyar PDP tare da ƙin kula da hukuncin da kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP yake a jihar Kano.
Shin ko yaya masana siyasa ke kallon irin wannan rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar ta PDP a Kano? Ga Farfesa Kamil Sani Fagge na Jami'ar Bayero.
Ita dai wannan rigima da take faruwa ko take ruruwa a cikin jam'iyyar PDP abu ne wanda za a ce ya samo usuli tun daga faɗuwa ita jam'iyyar PDP daga gwamnati. Tun lokacin da ta yi asarar gwamnatin tarayya, ita PDP sai ta kasa canza a matsayinta, a ta ɗauki matsayinta na jam'iyyar hamayya ta haɗe kanta. Don haka sai ake ta samun rarrabe-rarrabe na kawuna a cikinta a gurare daban-daban. To wannan na nan Kano kusan za a ce abin da yake faruwa ne a ko'ina. To amma duk inda aka samu irin rarrabuwar kai, na farko dai yana raunana ta, inda da wuya a ce in an zo zaɓe za ta yi wani tasiri.
Tuni dai tsagin Sanata Kwankwaso suka yi watsi da wannan sanarwa ta bakin jami'in yaɗa labaran ɓangaren Honorable Bashir Sanata.
To ai wannan abin da suke bai wuce ka kira shi da haushin dila ba, saboda a matsayin su nawa suke cewa sun kori wani bayan su kansu ba mu gamsu da zaman su a cikin jam'iyyar ba. Kuma wanda ba a koran mutum daga jam'iyya har sai an kama shi da laifuffuka suna tattare da su waɗannan laifuffukan. Misali, in ka duba a baya, su ne waɗanda suka ce suka kai ƙarar jam'iyyar nan kotu, wanda kuma mu kanmu sun kai mu kotu sau ɗaya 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 har sau bakwai, ko sau ɗaya ba su iya yin nasara a kanmu ba. A baya da aka zo zaɓe, mafi yawancinsu sun je sun zaɓi jam'iyyar APC ne kuma sun mata aiki, sun je gidan gwamnati an gansu tare da 'yan jam'iyyar APC suna taya su murna baya ga an kayar da jam'iyyar su, sannan kuma aka yi musu tukwici da suka kawo 'ya'yansu da yaransu aka ba su mukamai a gwamnati.
Duk da wannan sato kasa katse dai, masana na ganin cewa akwai mafita ga jam'iyyar, kamar yadda Farfesa Kamil Fage ya shaida min.
Fita dai ita ce a yi ƙoƙari a ɗinke ita wannan ɓaraka. To tunda harka ce ta siyasa, babbar mafitar shine kowane ɓangare ya karɓi cewa za a yi maslaha, a zauna a bisa teburi, a baje abubuwan da suke ci ma kowane ɓangare tuwo a ƙwarya, sannan a zauna a warware shi ta fuskar siyasa.
A baya dai tsagin Sanata Kwankwaso ya bayyana cewa ba zai shiga zaɓen ƙananan hukumomin Kano da zaya a wata mai zuwa ba, yayin da tsagin Aminu Wali kuma suka ce sun shirya tsaf domin shiga a fafata da su a zaɓen. Yanzu dai abin jira a gani shine, shin kowane ɓangare uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa za ta marawa baya a Kano? Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.